Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 41 da mita 49 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji mutumin da zababben shugaban Amurka ya naɗa sakataren tsaron ƙasar na fuskantar suka kan zargin lalata. Al'ummar Gabon na kaɗa ƙuri'ar raba gardama kan maida ƙasar turbar dimokuraɗiyya. A Najeriya ma da safiyan nan ne al'ummar jihar Ondo za su fita kaɗa ƙuri'a a zaɓen gwamna a jihar.
Fatan da muke a cikin wannan zaɓen, Ubangiji Allah ya sa a yi shi cikin nasara. Wanda zai taimaka ma al'ummarmu da 'ya'yanmu, muna fatan Allah ya ba shi nasara.
Muna nan muna addu'a za a yi zaɓen nan lafiya a tashi lafiya.
Mu mun shirya in Allah ya so ya yarda.
Gwamnatin jihar Borno Najeriya ta haramta amfani da keke mai amfani da lantarki nan take, sai dai kuma masu amfani da keken cewa suke.
Gaskiya abu ne wanda ya sa mu cikin mawuyacin hali. Ba mu da wani hanya mafi sauƙi fiye da using the electric bike.
Keken nan tana taimaka mana sosai, musamman ma a wannan lokaci da ake tsadan man fetur.
Akwai kuma filin gane mana hanya, amma za mu fara da labaran duniya. Ɗaya daga cikin waɗanda zababben shugaban Amurka Donald Trump ya naɗa a matsayin mukamin wanda zai su tafiyar da gwamnatinsa idan ya kama aiki na fuskantar kakkausar suka. 'Yan sanda sun bayyana cewa tun a shekarar 2017 ake bincike kan mutumin da shugaba Trump ɗin ya naɗa sakataren tsaron ƙasar, wato Pete Hegseth, kan zargin cin zarafi ta hanyar lalata a jihar California. Sai dai kuma ba a taɓa nasarar kama shi ba, kuma ya sha musanta wannan zargi. Har wa yau kafafen yada labaran Amurka sun rawaito sojin ƙasar sun taɓa sanya Mr. Hegseth ɗin cikin masu tsatsauran ra'ayi a lokacin da suke aiki a ƙasashen Afghanistan da kuma Iraki. Shugaba Joe Biden na Amurka da takwaransa na China Xi Jinping sun yi gargaɗi kan matsin da za a iya shiga nan gaba a duniya. Shugabannin sun yi jawabin a wurare mabambanta a taron kolin ƙasashen yankin Asiya da ake yi. Tsokacin na zuwa ne daidai lokacin da zababben shugaban Amurka Donald Trump ke shirye-shiryen kama aiki, wanda batun ƙara kuɗin haraji na sahun gaba a gangamin yaƙin neman zabensa. Mr. Biden dai ya jaddada mahimmancin alaƙa tsakanin Amurka da manyan ƙasashen yankin Asiya, musamman ma dai Japan da Koriya ta Kudu. Ya kuma nuna damuwa kan yauƙin alaƙa tsakanin Rasha da Koriya ta Arewa kan rahotannin baya-bayan nan na tura dakarun Arewar domin su taya takwarorinsu na Rasha yaƙin da take yi da Ukraine. Wata babbar kotu a Argentina ta aike da sammacin kama wasu 'yan Brazil wato 61 waɗanda aka samu da hannu a harin da aka kai gine-ginen gwamnati bayan zaɓen shugaban ƙasa a shekarar 2020.
In January last year, thousands of Jair Bolsonaro supporters stormed Brazil's Supreme
Amma wakilin BBC cewa yake a watan Janairun bara dubban magoya bayan Jair Bolsonaro su ne suka mamaye ginin majalisar koli ta Brazil don nuna rashin jin daɗi kan shan kayan zaɓen da shugaba Bolsonaro ya yi a lokacin a neman wa'adin mulki na biyu. Sammacin da ya biyo bayan buƙatar hakan da kotun kolin wato Brazil ta yi na a kama, kuma tuni kai aka kama biyu daga cikin mutanen. Yadda cewa dai Mr. Bolsonaro aminin shugaban Argentina Javier Milei ne. A baya-bayan nan Mr. Milei din ya fara ɗaukar sabbin matakai kan masu aikata laifuka a ƙasashen su da ke fakewa a ƙasarsa. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. A Ecuador kuwa, 'yan sanda a birnin Quito sun yi taho gama da masu zanga-zanga wanda ke kiran shugaba Daniel Noboa ya murabus daga mukaminsa. An ji karar ababen fashewa har sau uku a birnin, inda gwamman 'yan sanda kuma akan babura suka yi ta ƙoƙarin tarwatsa masu boran waɗanda suka ƙona tayoyi akan tituna. Can a tsakiyar yankin Cotopaxi ma dai an yi zanga-zangar ta tsadar rayuwa da matsin tattalin arziki da rashin ababen more rayuwa, ciki har da rashin wutar lantarki. A yau ne kuma al'ummar Gabon za su kaɗa ƙuri'ar raba gardama da ake ganin babban mataki ne na mai da ƙasar kan turbar dimokuraɗiyya. Shugaban mulkin soji Janar Brice wato Oligui Nguema ya wallafa hoton shi a shafukan sada zumunta sanye da tufafin farar hula da hular hana sallah ta masu ƙwallon wato zarin ruga, riƙe kuma da katin zaɓe a hannun shi. Shine da ya jagoranci juyin mulkin da ya hamɓarar da gwamnatin shugaba Ali Bongo, ya kuma yi alkawarin mai da mulki hannun farar hula cikin shekaru 2, sai dai kuma har Yanzu babu wanda ya san ko yana da sha'awar tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen da za a yi a shekara mai zuwa. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma Dalla, sai kuma rahotanni inda za mu faro daga Amurka. Iyalan bakin Ba'amurken nan da aka kashe a shekarar 1965, wato Malcolm X, sun shigar da ƙara gaban kotu suna neman hukumomin tsaron Amurkar su biya su diyyar dala miliyan 100 kan zargin hannunsu a kisan ɗan gwagwarmayar. 'Ya'yan marigayin mata uku ne dai suka shigar da wannan ƙarar, inda suka yi ikirarin cewa hukumar leƙen asiri ta CIA da FBI da kuma rundunar 'yan sandan birnin New York suna da hannu a kisan mahaifin nasu. Wato ga fassarar rahoton Rowan Bridge.
Malcolm X ya yi suna ne a lokacin gwagwarmayar ƙwatar 'yanci a tsakanin shekarun 1950 zuwa 1960. Ya shahara wajen kiran baƙaƙen fata su tashi tsaye domin kare kansu ta kowane hali daga fararen fata masu musguna musu. Yana daga cikin jagororin ƙungiyar baƙaƙen fata musulmin Amurka, amma daga baya ya samu rashin fahimta da ƙungiyar kuma ya fice daga cikinta, lamarin da ya sa har aka fara barazanar kashe shi. An kashe shi a shekarar 1965 yana tsakar jawabi ga ɗaruruwan mutane a birnin New York. Ƙarar da iyalansa suka shigar a yanzu ta yi zargin cewa rundunar 'yan sandan birnin New York ta kama jami'an tsaron da ke bayar da kariya ga mahaifinsu kwanaki kaɗan kafin a kashe shi. Iyalan sun kuma yi zargin cewa akwai jami'an tsaron sirri na tarayya a cikin zauren da aka kashe mahaifin nasu, amma babu wani daga cikinsu da ya yi yunƙurin kare shi. Ɗaya daga cikin 'ya'yan nasa, Ilyasah Shabazz, ta ce ita da sauran iyalan Malcolm X suna buƙatar a sake nazari.
I'm grateful on behalf of my sisters, my five sisters.
Ta ce, "A madadin 'yan uwana biyar, ina godiya da kuma farin cikin tsayawa a nan tare da tawagar ƙwararrun lauyoyi yayin da muke neman a fayyace gaskiya a game da kisan da aka yi wa mahaifinmu."
Justice for the assassination of our father.
Da farko dai an yankewa mutum uku hukunci akan kisan Malcolm X, amma bayan shekara 50 an sake nazari akan shari'ar, inda kuma aka wanke biyu daga cikinsu.
Rahoton da Badamasi Abdulkadir Muktar ya fassara kenan na Rowan Bridge. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. To bar mu nufi Najeriya. Nan da 'yan mintuna ne masu kaɗa ƙuri'a a jihar Ondo za su fita domin kaɗa ƙuri'ar zaɓen sabon gwamna. 'Yan takara 17 na jam'iyya daban-daban ne za su fafata a zaɓen, wanda zai fi zafi tsakanin gwamna mai ci Lucky wato Aiyedatiwa na jam'iyyar APC mai mulki da tsohon mataimakin gwamnan jihar Agboola Ajayi na jam'iyyar hamayya ta PDP. Rundunar 'yan sandan Najeriya dai ta aike jami'an tsaro 33,000 jihar ta Ondo domin tabbatar da an gudanar da shi cikin lumana. Ga rahoton da wakilinmu Umar Shehu Elleman ya aiko mana daga birnin Akure na jihar Ondon.
Tun da jijjifin safiya mazauna jihar Ondo suka fito kofofin gidajensu a shirin kada kuri'a a mazaɓu mafi kusa da su. Kana hukumomin tsaro sun killace zirga-zirgar motoci da sauran ababen hawa. Face na jami'an tsaro da 'yan jarida da jami'an hukumar zaɓe da kuma jami'an sa ido da aka tantance daga ƙungiyoyin farar hula.
We don make sure say all our men don dey for polling unit o, for collation center o, for local government o.
Babban jami'in hulɗar jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya, Muyiwa Adejobi kenan, wanda yake cewa rundunar su ta tura jami'an tsaro a ɗaukacin ƙananan hukumomi 18. Daga ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma a lokacin zaɓen kenan ba a umarci farar hula yin zirga-zirga kamar yadda aka saba ba, kuma za a yi amfani da jirage masu saukar angulu domin sa ido. Kawo wani lokaci dai babu wani rahoto na tashin hankali cikin birni da kewayen jihar ta Ondo. Tuni dai hukumomin tsaro suka haramta ƙungiyar Sintiri Amotekun bayar da kariya a lokacin wannan zaɓe. Wasu daga cikin mazauna jihar sun nuna zakwarsu na kaɗa ƙuri'unsu.
Sunana Sani Malami. Fatan da muke a cikin wannan zaɓen, Ubangiji Allah ya sa a yi shi cikin nasara da kwanciyar hankali. Wanda zai taimaka ma al'ummarmu da 'ya'yanmu, muna fatan Allah ya ba shi nasara.
Sunana Alhaji Adamu Turaki. In Allah yarda muna nan muna addu'a za a yi zaɓen nan lafiya a tashi lafiya.
Mu mun shirya in Allah ya so ya yarda, ƙuri'un da muka tara a wannan shekarun ma muna fatan sai sun fi wancan, mun cuɗe tare da mu da su kamar uwa ɗaya ta haife mu uba ɗaya.
Ana Hauwa'u Umar. Zaɓe kan muna nan muna ƙoƙari, mun shirya fita zaɓe kuma mu yi zaɓen nan lafiya lau, a ƙare lafiya, kowa ya koma gidan shi da alhamdulillah.
Sunana Rukayya Ismaila. Muna nan mun shirya, kowace da za a yi voters card mun tabbatar ta yi voters card ɗin da kowace mun ce ta yi ready, su fito da wuri-wuri su kaɗa ƙuri'arsu.
A cewar hukumar INEC, an yi wa mutum 2,050,000 rijista domin kaɗa ƙuri'a. Sai dai 1,750,000 ne kawai suka karɓi katin kaɗa ƙuri'a, wato PVC, a zaɓen na gwamna. Kuma ta ce ta rarraba na'urar BVAS domin shigar da sakamakon zaɓe ta sahihiyar hanya a ɗaukacin sassan jihar. Ana dai zargin cewa wasu daga cikin mambobin jam'iyyun siyasar na ci gaba da tallata 'yan takararsu da kuma ƙoƙarin siyan ƙuri'u masu yin zaɓe. To amma kakakin rundunar 'yan sandan Najeriya Adejobi ya ce daidai suke da kowa da ke neman karya dokar ƙasar ko neman tayar da zaune tsaye. Akwai 'yan takara daga jam'iyyun siyasa huɗu da aka mai da hankali a kansu a zaɓen na yau. To sai dai zaɓen zai fi zafi a tsakanin Lucky Aiyedatiwa, ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC, da kuma Agboola Ajayi na jam'iyyar PDP. Sai dai kuma tuni wata kotun ɗaukaka ƙara ta dakatar da ɗan takarar gwamna na jam'iyyar Labour. Da dama umarnin kotu ce ta kai shi ga tsayawa takarar gwamna. Da yanzu kuma wata kotun ta yi umarnin cewa a mai gurbinsa da wani daban.
Ta gaida Umar Shehu 'Yan Leman. Al'umma a jihar Borno da ke Arewa maso gabashin Najeriya sun koka kan yadda suka ce matakin da gwamnatin jihar ta ɗauka na hana amfani da kekuna masu amfani da lantarki ya haifar musu da matsala a ɓangaren sufuri. Gwamnatin jihar dai ta bayyana cewa ta ɗauki matakin ne saboda magance matsalar tsaron da jihar ta daɗe tana fuskanta. To sai dai kuma matakin ya gamu da suka daga jama'a da dama, inda suka ce keken bashi da wani gudun da za a yi amfani da shi wajen aikata laifi. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Mazauna jihar Borno dai sun yi wannan korafin ne da suka danganta da abin da ya shafi rayuwarsu ta yau da kullum sakamakon hana su amfani da waɗannan kekuna masu amfani da lantarki. Galibinsu sun ce sufuri ya tsadar da akan tilas suka zaɓi wannan hanya, sai gashi murnar su na neman komawa ciki. Muhammad Mamman na daga cikin waɗanda suka ce matakin haramcin amfani da keken ya haifar musu da damuwa.
Keken nan tana taimaka mana sosai a uzururrukan da muke na yau da kullum, musamman ma a wannan lokaci da ake tsadan man fetur. Wannan keken ni na saya ma ina ganin bai wuce kwana 5 ba aka zo aka hana.
Daga cikin 'yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati da ma sauran magidanta da suka sayi kekunan na ganin hujjar da jami'an tsaro suka ɗauka na hana amfani da ita bata gamsar ba, kasancewar ba su da wani gudun da za a yi amfani da su wajen aikata laifukan da suka shafi tsaro. Muhammad Nur wani ne da ya saya mahaifinsa irin wannan keke, ga kuma abin da ya shaida min.
Gaskiya abu ne wanda ya sa mu cikin mawuyacin hali. Sabida yanayin yanda rayuwa yake yanzu da wahala ɗin nan, ba mu da wani hanya mafi sauƙi fiye da using da electric bike ɗin nan wanda ake cewa keke mai amfani da caji kenan. Kuma kwata-kwata sayen da dakatarwan bai fi kwana 10 zuwa sati.
Kazalika gwamnatin jihar Borno dai ta kare wannan mataki da ta ɗauka, inda ta ce an kwashe tsawon lokaci dokar nan da ta hana amfani da babura a duk faɗin jihar na aiki. Kan haka ne ma 'yan sanda suka ga dacewar saka haramcin amfani da duk wani abu mai nasaba da babur. Malam Abdulrahman Bundi shine mai ba gwamnan jihar Borno shawara a ɓangaren kafafen sadarwa na zamani.
Lokacin da harkokin tsaro suka tabarbare, an hana amfani da zirga-zirgar mashina da sauransu. Su jami'an tsaro su suka san harkan tsaron, su suke da bayanai da suke samu game da shi wannan keken, ko sun samu incidences da a turance zan ce wasu crimes haka da sauransu, kaga su suke da hurumin tabbatar da tsaro a cikin jiha.
Kamar wani abu ya faru haka. Yanayi ne da ake ciki na tsadar rayuwa, musamman man fetur. Shin ba ku ganin wasu za su iya cewa kamar an fito da wannan hanyar ce kawai don a sa mutane cikin wahala baya ga wanda suka shiga tun da farko?
Bayan da za a yi, wani riba gwamnati ko wani zai samu idan ya azabtar da mutane? Babu wani riba a ciki. Ka san shi harkar tsaro ana iya duba ta daga lokaci zuwa lokaci a yi reviewing nashi. Su jami'an tsaro suka yi reviewing suka tabbatar cewa wannan abu ba shi da illa, gwamnati ba za ta yi wata wata ba ko sakan ɗaya a tabbatar cewa ko an ɗage dokan.
To sai dai kuma a cikin wata takarda da wani lauya mai zaman kansa, Barista Hamza Nuhu Dantani, ya aike wa gwamnan jihar Borno Baba Gana Umara Zulum, ya bayyana goyon baya ga matakan gwamnatin jihar na daƙile matsalar tsaro. Kana ya yi roƙon gwamnatin da ta duba yiwuwar yi wa irin waɗannan kekunan rajista domin sanin masu mallakar su a hukumance. Haka ma ya riƙe gwamnan da ya duba halin matsin tattalin arziki da jama'a ke ciki, inda waɗannan kekunan masu amfanin lantarki ke matuƙar taimakawa wajen gudanar da sufuri daga wannan wuri zuwa wancan. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To yanzu dai ƙarfe 7 ne saura minti 16 a Askira Uba ta jihar Borno Najeriya. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com.
To a cikin shirin da ya kunji cewar wanda shugaba Donald Trump yake son naɗa matsayin sakataren tsaron Amurka na fuskantar suka kan zargin lalata. To yanzu kuma sai filin Gane Mini Hanya. Zaizayar ƙasa da kwararowar hamada wasu tagwayen matsaloli ne da ke yin illa ga muhalli. Wasu jihohin Najeriya dai na daga cikin yankin da ke buƙatar kariya game da wannan matsala. Hukumomi a ƙasar sun kafa wata hukuma ta musamman, wato National Agency for the Great Green Wall, domin tunkarar waɗannan matsaloli har ma da batun ɗumamar yanayi. A filin Gane Mini Hanya na wannan makon, Abdulsalam Ibrahim Ahmad ya tattauna da Sale Abubakar, shugaban hukumar, sai dai kuma ya fara ne da bayani kan ayyukan da hukumar ke yi.
Ayyuka da suke gabanmu suna da dama. Ɗaya daga ciki shine dashen itatuwa, bishiya, wanda a nan African Union aka ƙaddamar da ƙasashe 11 da suke Afirka tun daga Djibouti ya kama zuwa Eritrea, Sudan, Chadi, Nigeria da Niger, Mali da Burkina Faso da Senegal da Mauritania. Da waɗannan ƙasashe an ɗauka tamkar kamar za su yi katanga ne tsakanin Sahel da Sahara. Ziri da na ƙirga ma daga Djibouti zuwa Senegal ɗin layi ne ya ɗauka gaba ɗaya, kamar ana so a gina katanga na bishiyoyi da za a shuka a tsakanin waɗannan ƙasashe domin mu kange kanmu daga kwararowar hamada zuwa yankin Sahel, wanda a Najeriya muna da jihohi guda 11 na arewacin Najeriya wanda suka faɗa a cikin wannan program da muke da shi na National Agency for the Great Green Wall.
Kamar waɗanne jihohi kenan?
Muna da Borno State da Adamawa, Bauchi, Gombe, Yobe, Jigawa, Kano, Zamfara, Katsina, Kebbi da Sokoto State.
To ya gudanar wannan shiri naku a Najeriya?
Yadda muke tafiya dai a yanzu shine muna kan wannan ƙoƙari na dashe-dashe da kuma taimakawa al'umma da suke cikin wannan yanki da muke ayyukanmu. Baicin dashen bishiyoyi da muke yi, akwai tallafi da muke badawa na 'ya'yan itatuwa da ake shukawa wanda za a saida a samu kuɗin kashewa. Domin mun lura akan cewa mutanenmu da suke cikin wannan yanki da na yi maka lissafi, mun kai mutane sun kai miliyan 83 waɗanda a yanzu haka mafi yawansu ba su da aikin yi. Ɗaya daga cikin abubuwa da muke niyan yi a cikin kwanakin nan shine za mu raba ma mutane iri na dabino miliyan 5 ga iyalai, wanda muka raba musu wannan dabino da muke so mu raba yana da lokacin da ga dashe zuwa girmansa za a iya cin gajiyarsa ba a cikin wani daɗewar lokaci ba. Muna ga shekara 3 zuwa shekara 4 in Allah yadda za su soma yin 'ya'ya. Kuma mun yi hasashe a kan cewa kowane bishiyan dabino guda ɗaya za a samu dabino da zai ba da kaman kilo 200. A hasashenmu kuma kilo 200 in aka baka bishiya guda 20 ka je ka dasa, za ka iya samun, mu ɗauka kowanne zai yi guda ɗaya, buhu ɗaya, buhu ɗaya, to buhu 20 ɗin nan muna ganin a cikin shekara in Allah da za ka samu miliyan 12 da gindin dabino 20. Domin mu dabinon namu ma wannan yana yi ne sau biyu a shekara, ba ma wani sau ɗaya yake ba a shekara. To muka samu muka raba wannan miliyan 5 na dabinai. A kiyastar da muka yanzu shine muna ga zai kawo tattalin arziki ya haɓaka da kamar maƙudan kuɗi kamar naira biliyan 260 a kowane shekara, eh, insha Allah.
A shekara. To kuma shi wannan irin dabino zai iya yi a waɗannan wurare in aka yi la'akari da cewa akasari shi dabino ya fi ne a wuraren da ake da kaman yanayi na sahara haka?
Eh, ai dabino ɗin an yi bincike a kansu, waɗannan wanda muke da su ɗin za su iya yi a Abuja man ka shuka zai yi, ba ma a Sahara ba. To a Sahara kuma dama nan ne mai gidansa. Balle wajajenmu kuma inda akwai yanayi mai zafi da sauransu da yashi.
Sai kuma wanne ha'ila a cikin ayyukan naku?
Akwai kuma abin da muke cewa woodlot. Woodlot shine wannan za a baka waje ko kai za ka keɓe waje a wani waje da za ka shuka itatuwa naka wanda za a yi ko katako ne, aikin katako za a yi da shi, ko a'a itacen tuwo ne wanda.
Da za a dafa, domin muna so ma nuna wa mutane sare-sare itatuwan nan da ake yi yana ɗaya daga cikin abubuwan yanayinmu a nan arewacin Najeriya. So in kana da filinka, za mu zo mai maka wannan shukan irin waɗannan bishiyoyi waɗanda in suka girma za ka iya sarewa a ciki a yi na abincin, in kana so ka saida ma ka iya saidawa. Akwai kuma orchard da muke da shi, mixed orchard, ko lemu ne, goba ne, gwanda, eh, lambu.
Kamar lambu?
Za mu iya mu taimaka mutum mu samo iri da za mu bashi wanda zai yi amfani da shi. Akwai wajen Nguru Local Government a Yobe State, akwai wani waje da muka gyara muka ware, mun samo wani musamman irin ciyawa daga South Africa. Muna so mu tara makiyaya a wannan wajen, bayansa za a na shi wannan ciyawa. Kaga wannan zai rage ma tashin hankali tsakanin makiyaya da manoma. Zan muka keɓe musu lokacin rani. Wannan kawai ciyawa za ka zuba ka shuka kana bayi ne kawai. Ɗan ƙanƙanin lokaci ciyawa ya huto, dabbobinka duk su ta kiwo a wajen kawai.
To ya sa ido a tabbatar cewa waɗannan tsare-tsare ko shirye-shirye da kuke aiwatarwa suna gudana yadda ya kamata?
To abin bakin ciki a cikin irin wannan abu al'amari shine sai ka ga an je waje an kewaye shi, an shinge, an yi shuke-shuke. To kafin ka ankara sai ka ga mutane sun zo sun ciccire kayan shinge da aka yi. Shi rijiyan burtsatse, rijiyan borehole da aka tona, sun zazzare kayan na sola ne, sun ciccire panel da sauransu. To wannan sai muka gane akan cewa irin wannan tsari za mu canja shi, domin su mutane ya kamata in aka yi wannan abu sai a mallakar musu, a ce wannan naku ne, ba na gwamnati ba ne. Don mutane waɗansu suna kallon kaman kayan gwamnati ba nasu ba ne, kuma ba san ai da kuɗin su ake yin wannan abun ba. Kowane ƙauye muna so mu je mu tattara mutane, mu yi musu magana, mu ja hankulansu akan cewa duk abin da kuka ga an yi nan fa naku ne.
To ya zuwa yanzu kamar waɗanne wurare ne aka samu nasarar ƙaddamar da waɗannan shirye-shirye?
Aikin ai an daɗe ana yin shi tun shekarun baya. Ni ban daɗe ba da kama aiki a wannan wajen, amma dukka na zaga duk wajen ayyukan nan namu da ake yi, na lura, na duba, na ga kuma sabon tsarin da nake so mu yi shine muna so mu zauna da jama'a, mu yi magana da su, su nuna mana inda suke so mu yi musu abu domin su kare mana wannan abun. Ba dai mu je kawai bayan gari mu je mu yi dashe-dashe, mu yi shuke-shuke, mu watse mu bar wajen ba, a'a.
To menene muhimmancin wannan shiri na kyautata muhalli ta hanyar dashen itatuwa da ƙoƙarin magance kwararowar hamada?
Malam Abdulsalam, kowa da ya zauna cikin ƙasar nan wannan shekara da ta wuce kafin damina, kowa ya yi kukan zafi da muka shiga muka sha. Wato a ƙiyastawa masu ilimin yanayin ƙasa ko na yanayin duniya, an nuna kan cewa zafin duniya ɗin ya ƙaru, yanayin ya sake ɗumama fiye da na da. Shi wannan ɗumama da yake fiye da na da kuma don rashin irin su shuke-shuken nan ne da kake gani wanda ake ta sarewa, ana ta ƙona daji da sauransu. To wannan ɗumama da yake faruwa shi ya jawo mana kuma ruwan sama wanda ba mu san yadda da muna tsammani za a yi ruwan sama tsakanin July zuwa September, October ya ɗauke. Wani lokaci sai ka ga abin ya canja ma ba haka ba. Ƙasar da ka sani ana ruwa sai ga ruwan ma ya ɗauke. Inda ba a ruwa sosai sai ka ga ruwan ya yi yawa. Yanzu bana damuna da aka yi a cikin Sahara an samu malalar ruwa, an samu ruwa ya yi ta'adi a cikin Sahara ma, ruwan sama, abin da kuma ba a san shi ba. To duk abubuwa irin wannan yanayin da ya gurɓace ne ya sa sai ka ga yau ba za ka iya cewa to wannan ruwan sama da aka saba mu muna shuka, muka shuka dawa zai yi a lokaci kaza, ko kuma muka shuka wake in ya so mai yin fure kaza kaza lokacin, to wanda ka sani ɗin gaba ɗaya ya canza, domin kawai abin ya zama na ba abin da ka sani ba ne a da. To wannan dukkan abin da yake kawo shi kuma wannan ɗumama ne na yanayi. Shuke-shuken da za a yin nan in Allah ya da aka yi zai kawo mana yanayin mu ya ɗan sanyaya kaɗan, za mu samu sanyi, za mu samu sauƙin rayuwa, kuma ruwan saman da za a samu ɗin zai zo daidai da yadda muka saba samu. Allah ya ba mu kuma dama mu samu mai albarka za ka gani.
Sau tari za a ɓullo da shiri ko a ƙaddamar da shiri muhimmi irin wannan, amma kuma ɗorewarsa sai ta zama matsala, ko dai ƙila a ɓangaren ita hukuma ko kuma jama'ar gari. Shin me kuke dan ganin wannan shiri naku ya cimma gaci?
To muna ganin in dai aka zauna aka tsara shiri irin wannan, to abin da ya kamata dama gwamnati sai ta ba da goyon baya kuma ta ba da kuɗin da za a iya a samu a yi wayannan ayyuka. Musamman in aka ce aiki da ya ƙunshi irin wannan dashe-dashe da shuke-shuke, ba abu ba ne mai sauƙi.
Dole ana buƙatan kuɗi mai ɗimbin yawa wanda ba gwamnati kaɗai za ta yi mana wannan ba, har da akwai ƙasashen duniya wanda suke da wasu asusu na musamman da suke tallafi a irin wayannan abubuwa da duniya ta shiga. Don wannan yanayi da muke ciki a Najeriya, a ɗaya abin ya shafe mu. To akwai kuɗaɗe da kuma ake samu daga Bankin Duniya, daga United Nations, daga wasu ƙasashe na duniya suna kawo ɗauki, ana taimakawa a irin wayannan aiki. Yanzu haka mitin mitin da muka ɗan tattafi a ƙasashen duniya, duk mun zauna mun tattauna da waɗansu ƙasashe waɗanda suke da niyyar su kawo mana tallafi. A cikin kwanakin nan masu zuwa, inda yarda Allah, za mu tafi Saudi Arabia, za mu je COP 16 a Riyadh. To kuma shi wannan babban taro ne na duniya da za a yi wanda ya shafi yanayin duniya da zaizayewar shiga hamada a cikin ƙasashen duniya, da kuma yadda za a ci gaba da ƙoƙarin kare jama'a a yi musu katanga da sahara ɗin. Kuma a wannan taron mun tabbatar akan cewa za a yi abubuwa masu muhimmanci wanda zai haɗa har da tallafi da za mu samu daga ƙasashen duniya wanda za mu zo mu ma mu gyara ƙasashenmu.
To su kuma ɓangaren jama'ar ƙasa fa?
Na ɗaya dai babban abun da nake buƙata a wajen mutane shine kowa ya ɗauka wa kansa kan cewa shi dashen itacen nan ba wai kawai gwamnati ba ce ta ce ka yi, Allah ma ya ce ka yi. Domin mu mun tashi da sanin kan cewa akwai abin da ake kira sadakatu jariya. In ka shuka bishiya akwai ladan da Allah zai baka. Kuma mutum da ya shuka bishiya ɗaya ba dan kansa ya ba, ya yi ne dan al'umma gaba ɗaya. To saboda haka muna so kuma mu sake ba mutane ƙwarin gwiwa akan cewa a yi ta ƙoƙari a yi ta shuka bishiyoyin nan. Ko bishiyar mangwaro ka shuka a gida misali, ko bishiyar mangwaro ka shuka a ƙofar gidanka ma, ko yara ne suka zo suka ci, ko tsuntsu ne ya zo ci, akwai lada. Kuma akwai wajen da za ku zauna ma ku sha iska. Irin wannan zafin da ake ciki, in baka da bishiya inda kake kusa da gidanka ko kuma cikin gidanka, akwai wahala a cikin 'yan kwanakin da muke ciki na zafi a lokacin in zafi ya zo Najeriya.
To kuna wannan ƙoƙari, amma kuma idan aka lura za a ga ana yawan sare itatuwa, walau dai don a samu itacen wuta ko kuma wasu ayyuka na gine-gine da sauransu.
Shine na yi ma magana a kan maganan woodlot da muke kira. Shi wannan woodlot ɗin in kana so za a baka fegin ka ne. Za ka iya shuka itatuwan da za su baka katako na aikin ginin ka. Za ka shuka itatuwan da za su baka itacen wuta. Ba dole ba ne sai ka sare itace a wani waje, kana da shi a cikin gonarka. Za ka iya sarewa ka saida ma. Akwai commercial forestry ake ce mishi. Ka nuna mana waje sai mu je mu kewaye ma, mu shuka maka irin waɗannan ɗin. Kaga ba wanda zai shiga ya taɓa maka kayanka. To lokacin da suka kai munzalin a sare su, sai ka sare su ka tattara a yi ma girki da shi a gida. In kuma kana da inda kake so ka saida ma, duk a zo a saya a wajenka.
To ta fuska faɗakarwa fa?
Faɗakarwa to kaman yanzu da na zo wajenku yana ɗaya daga cikin irin abin da muke yi, kuma muna yi da waɗansu sauran 'yan jaridu, gidajen rediyo da talabijin, da kuma muna tafiya garuruwa muna samun sarakuna, ana kiran hakimai, muna zama mu yi magana mu gaya musu mahimmancin shuka bishiya. Kuma muna da kamfanoni a Najeriya, manya-manyan kamfanoni waɗanda suke ma gurɓata yanayi. To mu muna so mu roke su akan cewa za mu zo, za mu zauna da su, muna neman tallafi a wajensu, su ma su kawo gudunmawansu. Kamar manya-manyan kamfuna na su fetur, na su siminti da sauransu. Abubuwan da suke fiddawa a cikin yanayin sararin samaniya yana ƙara ɗumama mana yanayi. To saboda haka muna neman in muka samu tallafi daga wajensu, ko da za mu nuna musu waje ne su je su yi ta dashen bishiyoyi, ko dai za mu san da yadda za mu zauna da su mu yi magana.
Sale Abubakar kenan, shugaban hukumar samar da kariya ga muhalli daga zaizayar ƙasa da kwararowar hamada a Najeriya, wato National Agency for the Great Green Wall, a filinmu na Gane Mini Hanya kenan. To idan kuka je shafinmu na intanet bbchausa.com, babban labarinmu akan zaɓen jihar Ondo ne, inda ke cewa abu huɗu da suka kamata ku sani game da zaɓen na jihar Ondo. Kuma za mu ci gaba da kawo muku wainar da ake toyawa a can jihar Ondo game da wannan zaɓe a shafinmu na intanet bbchausa.com. Sannan akwai labarin da muka wallafa da ke cewa me yasa Qatar ta kasa dakatar da yaƙin Isra'ila da Hamas duk kuwa da kwarewarta kan haka. Ana kuma zargin shugaban ma'aikatan Netanyahu da jirkita bayanai kan yaƙin Gaza. To baki ɗaya iya abin da ya sauka kenan a cikin shirin wanda Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana. Daniel Ocha ya sada ne da ku. Badriya Tijani Kalarawi ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na BBC, sai mun haɗu a shirin hantsi nan da minti 30 insha Allah.